To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Sharif Umar Mahadi, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. A yau insha Allahu za mu yi karatun mu ne akan tasrifi, tasrifi na kuɗi. Idan kana so ka aikata tasrifi na kuɗi da kanka da izinin Allah ba tare da ka ba wasu sun yaudare ka ko sun cuce ka ba, insha Allahu, ko kuma kayi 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 amma ka gaza samun tasrifi na gaskiya, to za ka yi mana magana a WhatsApp, za ka kira mu, mu ga juna, ka tabbatar da ingancin aikin mu, ba ka tabbaci a kai kafin nan insha Allah sai mu gabatar da aikin mu. Kamar da kuka sani, kowane aiki na tasarrafi ana buƙatar turare ne, da turare kaɗai ake aiki. Amma duk wanda ya ce zai buga maka kuɗi, to yaudara ka zai yi, cuta ka zai yi. Domin ba a buga kuɗi, sai dai a yi wa rafanai hidima na turare ko zuma ko zamzam ko madara su saukar da dukiya, amma batun buga kuɗi ba a buga kuɗi insha Allahu. Shi yasa wasu za su ce za a samu dabba kaza a yanka, a yi amfani da jininta, ko ka ba da naka ko kuma ka ba da wani naka da sauransu haka. To wannan duka mummunan aiki ne wannan. Wannan tasarrafi magana ake yi na tasrifi, na tasrifi wanda ya kasance cewa da fararen rafanai su ake mai wannan hidima, su ɗauki dukiya su ba da. Kamar ba ni gishiri ne in baka manda, tasrifi wanda babu kuskure ko laifi a ciki ko kuma kauce hanya da izinin Allah. Wanda kamar abinci ne, in ka sayi ɗanyen abinci, dole in ka sa a tukunya sai ka sarrafa tukuna za ka iya ci, ba za ka iya cin ɗanyen shinkafa ba. Dole sai an dafa an sarrafa ta zuwa matakin da ake so. To haka zalika za a sarrafa wannan turare a ba su, insha Allahu su ɗauki wannan dukiya su ba da, ya danganta da adadin da mutum yake so. To alhamdulillahi, kada in ta bayani haka ba ku fahimci abin da nake nufi ba. Ga duk mai buƙatar aikin mu na tasrifi, mutum ya ɗau namba ta mai magana a WhatsApp, insha Allahu za mu ba shi tabbaci, sannan insha Allah mu yi aiki da shi. Duk ko da an maka aiki sau ɗaya, sau biyu, sau uku an yaudare ka, ka biyo mu ta WhatsApp, insha Allah za ka samu tabbaci akan aiki tasrifi. Ko da ma ba za ka yi ba, ka biyo mu domin sanin ya amma menene ma asalin tasrifi yake nufi da izinin Allah. A gurguje zan ba ku wani aiki na tasrifi. Da farko ana buƙatar ka samu turaren bukhur al-qisdar. Bukhur al-qisdar ake samu a siyo. In ka sai bukhur al-qisdar original ake samu, insha Allah sai ka samu abin nan tasa ko in ce kwanon sha ko kofin sha na dai ƙarfe haka ake samu mai marfi. Sai a saka wannan turare, ba a kwance marfinsa ma, in ka kwance marfinsa ba zai aiki ba. Sai ka saka a cikin wannan maɗauki da ka saka insha Allahu. Sai ka saka wannan turare a ciki ka rufe. Sai ka yi alwala, ka nafila raka'a biyu, Fatiha da iza ja'a, Fatiha da alam nashraha. Bayan ka sallame insha Allahu sai ka miftahul amal, ma'ana salatin annabi, hailala da sauransu. Sai ka fara wuridin ya aikata dish barra saragoji saragogar jinni, sai kai 1111. Da izinin Allah kana buɗewa za ka samu buƙatanka a ciki. Kada a manta da subscribing da kuma.